Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali.
Kashi na 11.
Gwaggon Daura ce ta shigo cikin ɗakin ta zauna gefen su, ta ce za ki iya rayuwa, Afiya. Wannan kukan da kike yi babu wanda zai hana ki yin shi, dan shi ne kaɗai zai iya rage miki raɗaɗin da kike ji. Ki sani Jabir ya yi mutuwar da kowane musulmi zai so yin ta. Ya mutu a daren Alhamis, aka kai shi ranar Juma'a. Ya mutu a hanyar shi ta ziyara kuma da kyakkyawan niyya a zuciyar shi. Ko wanda muka tuna ya isa mu ji daɗi saboda ya yi mutuwar da ake so. Tashi maza ki je ki sallah ki ƙarfafa zuciyarki. Ki mishi addu'a samun rahama. Wannan ita kaɗai ce hanyar da zaki nuna tsantsar soyayyarki a gare shi. Afiya ta gyaɗa kanta ta miƙe da ƙyar ta shiga bayi. Ƙarfe 2 saura mota Oyiza ta yi fakin a cikin gida. Ta yi mamakin rashin ganin saunanta a waje ya zo tararta kamar yadda ya saba. Ta wuce ciki cikin farin ciki tana kwala kiran sunan Affan. Salma da Farida ta tara a falon suka yi mata sannu da zuwa. Ta amsa haɗi da zama ta ce, "Ina raƙumina? Yau ban ga ya zo min oyoyo ba." Salma ta taɓe baki ta ce, "Yana can gidan rasuwa, kin san abokin shi ɗan girman kan nan ya wulla." Cikin tashin hankali Oyiza ta miƙe ta ce, "How come sai fita daga cikin gidan nan?" Farida ta ce, "Na yi mamaki ni ma, momi." Alhaji Bashir ya gyara murya ya fito daga ɗaki. Oyiza ta ɓoye tashin hankalinta ta ce, "Sani da gida ya Hajj." Ya ce, "Yau Safiya, kin dawo lafiya?" Ta amsa da lafiya lau. Ya kalli su Salma ya ce, "Kun shiga gidan rasuwan nan kuwa?" Suka turo baki suka ce, "Yanzu za mu shiga da momi." Ya amsa masa da ya kamata, ni bari in koma zaman makoki. Oyiza ta matso kusa da shi cikin kisa ta ce, "Alhaji, ina ɗana yake?" Alhaji Bashir ya yi murmushi yana faɗin, "Ki ce ɗan rigima, yana can wai shi ba zai dawo gidan nan ba, sai an dawo mishi da abokinsa." Oyiza bata san lokacin da ta ce, "Wa ya fitar da shi daga cikin gidan nan?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Ta yi murmushi ta ce, "Na ga ya daɗe baya fita ne. Ba na so ya fita shi kaɗai wani abin ya same shi." "Ayya, ai ba wani abu. Baba Ado mai gadi na fara tura ya taho da shi saboda ya zo ya sallama da abokinsa. Duk da ba wani hankalin gane abin da ake ciki ne da shi ba. Shi ne ya dawo ya ce min wai ya ƙi zuwa, daga sun zo bakin gate sai ya juya da gudu. Shi ne na je da kaina na ɗauko shi da ƙyar, yana ihun yana komai na fito da shi daga cikin gidan nan. Sai da muka shiga gidan Alhaji Bara'u sannan ya iya buɗe idanunsa. Kuma kin san ya gama tsorata da gidan nan? Dan sunayen namun daji kawai yake kira wai ga sunan za su cinye shi a bakin gate." Oyiza da gumi ya tsatsafo mata ta ce, "Ayya my baby. Ni na faɗa mishi idan ya fita akwai animals da za su cinye shi, saboda ina tsoron ya fita ya je wani abu ya same shi." Alhaji Bashir ya ce aiko ya tsorata sosai. Don cewa ya a can gidan Alhaji Bara'un zai zauna, nan gidan akwai lions da sauransu. Oyiza ta haɗiye yahu ta ce, "Yanzu zan je gidan ai, sai mu dawo tare." Alhaji Bashir ya ɗaga kafaɗa yana faɗin, "Sai kin zo." Ta wuce sama tana huci, a zuciyarta ta ce Alhaji ya fara bata aiki. Shikenan ya karya mata kafin da ta daɗe da yinsa. Da sauri ta yi wanka ta shirya suka wuce gidan rasuwar. Tun a ƙofar gida inda maza suka yi dafifi ana karɓar gaisuwa, gaban Oyiza ya faɗi, saboda haɗa ido da wani tsoho da ta yi mai tsananin kama da Jabir. Sai dai shi ya tsufa sosai. Ta mai da ganin ta kan Afan da yake lafa jikin tsohon yana tsotsan hannu, idanun shi a limshe. Da ƙyar ta iya gaida mutanen gurin saboda irin kallon da tsohon yake mata. Cikin gidan suka wuce ita da 'ya'yanta, sai a sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Bayan ta yi gaisuwa sama-sama, suka fito, ta tsaya daga ciki ta aika Farida ta kira mata Afan. Farida ta wuce ta keta gurin mazan saboda rashin kunya, ta sa hannu za ta fara bubbuga Afan. Da sauri tsohon nan ya tare hannunta ya ce, "Ke lafiyarki?" Ta tsaya kerere ta ce, "Momi ce ta ce in kirawo shi mu tafi gida." Ya kalle ta sosai ya ce, "Ki ce mata wai bacci yake yi." Farida ta turo baki ta juya ta je ta gaya mata saƙon wannan tsoho. Hankalin Oyiza ya ƙara tashi. "Ku zo mu je." Suka fito. Har ta fara tahowa gurin da suke sai kuma ta canza hanya. Farida ta ce, "Momi, ga su can fa." "Ku zo mu je kawai, an jima zan sa a kira shi." Sai a lokacin kaka Liman ya gane ta. A zuciyar shi ya ce, "Tabbas ba za ki iya haɗa ido da ni ba, dan mugu na tsoron ƙwayar ido na." Ya shafa kan Afan, cikin zuciyarsa yana kitsa abubuwan da zai yi ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da wani ya sani ba bare ta ƙara yin ajalinsa. Oyiza na shiga gida ta fara Safa da Marwa tana sake-sake a zuciyarta. Fitar Afan daga cikin gidan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare ta. To wani tsoho ne wannan da ya firgita ganinta kamar wani aljani? Yanzu shikenan Afan yana can gurin dubban mutane, kuma ta san dole wasu za su yi masa addu'a. No, ba zai yiwu ba. Ta faɗa da ƙarfi haɗi da tashi ta ƙara fita daga gidan. Tun kafin ta ƙarasa take kiran wayar Alhaji Bashir bai ɗauka ba, saboda suna addu'a a gurin zaman makoki. Tana ƙarasa ta ga maza sun ƙara yawa a gurin. Ta kalli gurin da tsoho da Afan suke bata gansu ba. Cikin tashin hankali ta wuce cikin gidan kamar za ta rusa ihu. A waje ta tarar da Amira ta rako 'yan makarantarsu, ta ce, "Ke, ina Afan yake?" Amira ta fara waige-waige, sannan ta juya ta ci gaba da magana da ƙawayenta.
Oyiza ta hasala ta ce, "Ba da ke nake magana ba ne, Amira." "Au, ai ban san da ni kike ba. Ji ne kamar ke kika ce, yana ɗakin yaye Jabir." A hankali Oyiza ta rare ta tana faɗin, "Mara kunyar banza," ta wuce ɗakin Jabir ɗin. Kwance ta same shi ya ƙura wa makeken hoton Jabir ido baya ko ƙiftawa. Cikin fushi ta sa hannu ta make kanshi da ƙarfi, a zabure ya miƙe yana kallon ta. Ta rare shi ta ce, "Wuce mu tafi gida." Bai ɗauke idon shi akan ta bai girgiza mata kai, alama ba za shi ba. Oyiza ta hasala matuƙa. Ta ce, "Ni kake wa musu, Afan?" Ya ƙara cewa, "Ni abokina nake jira." Da danƙo hannunsa tana faɗin, "Don ubanka wa ya faɗa maka wanda ya mutu yana dawowa? Wuce mu je kafin in je maka ciwo." Ya noƙe wuya ya ce, "Ni ba zan tafi ko ina ba." Ta janyo shi da ƙarfi ta hankaɗo shi waje. Wani irin ihu ya sa ya ruga bayan Asiya da take tahowa gurin. Asiya ta riƙe shi ta ce, "Me ya same ka, Afan?" Afan ya shige bayan ta yana nuna Oyiza da ta taho tana huci kamar kumurci. Tana ƙarasowa ta kai hannu za ta riƙe shi. Ya ƙara sa ihun da ya maido da hankalin mutane da yawa gurinsu. Asiya ta ce, "Me ya miki ne wai?" Oyiza ta harare za ta riƙe shi, Asiya ta riƙe hannunta. Ta ce, "Wai me yake faruwa ne? Ki ƙyale shi mana, ko dole ne?" Oyiza ta shaƙa sosai, ta kalli yawan mutanen da ke gurin. Zuciya tana zafi saboda ganin Afan ya fara mata musu. Ta kalli Afan, fuskan nan babu annuri. Ta ce, "Ka wuce mu je gida." Afan ya ƙara noƙe wuya, "Ni babu inda za ni." Abida da rabon da ta sa Afan a idanta tun kafin ya fara ciwo. Ta fito, ta riƙo hannunsa ta ce, "Mu je ciki, ka ci abinci ko?" Ya gyaɗa kanshi, ta ce, "To mu je, an jima abokinka zai dawo sai ya raka ka gida, ka ji?" Ya ƙara gyaɗa kanshi cikin murna suka fara tafiya. Da sauri Oyiza ta sha gaban Abida, ta ce, "Sake shi tunda babu abin da kika haɗa da shi." Abida ta yi mata kallon banza, ta fita gefenta ta tura Afan gaba, suka wuce yana wagen momi da ke masa wani irin kallo. Ai kuwa nan ta fara masifa tana ta zage-zage kamar taɓaɓɓiya. Dan gani take za su bawa Afan maganin da zai dawo da shi cikin hankalin shi ya tona mata asiri. Da ƙyar so ya ba ta rarrashe ta suka wuce gida suna ƙulla munafurcin su. Kuka sosai Oyiza take yi a gaban Alhaji Bashir akan ita a dawo mata da ɗanta. Ta share hawayenta tana faɗin, "Shekara 3 kenan ina wahala da shi. Sai yanzu zaka bashi can wani guri ka ce ya kwana? Wallahi Alhaji ba zan iya bacci ba yau idan Afan bai dawo gida ba." Alhaji Bashir ya juyo ya ce, "Haba Safiya, na yau kaɗai sai ka ce wanda zai zauna a can dindindin?" Ta harzuka matuƙa. "Ka san abin da za su bashi yau ɗin?" "Kamar ya abin da za su bashi, me za su bashi kuwa?" Oyiza ta saita kanta. "Ina nufin ka san baya cin komai idan ba ni na bashi da kaina ba." Ta ƙara fashewa da kuka. Ta ce, "Yanzu Allah kaɗai san yunwar da yake ji." Cikin jin daɗin kulawa ta gaɗan shi ya ce, "Karki damu Safiya, Afan na can cikin ƙoshin lafiya, kuma ya ci abinci sosai, don har abin ma ya bani mamaki. Kuma kin san ɗan zaman nan da ya yi a gurin makoki har sallah da kansa saboda ganin mutane na yi." Cikin kiɗima ta miƙe ta ce, "Alhaji, in kana wa Allah ka dawo min da ɗana. Wai baki ji abin da na ce miki ba ne? Ki bari zuwa gobe mana." Ta girgiza kanta ta wuce ciki tana kuka, tana faɗin, "Dan kaga na damu da shi ne shi yasa kake min irin wannan, saboda ba ni na haife shi ba." Alhaji Bashir ya yi murmushi a zuciyarsa yana ƙara jin son Oyiza saboda yadda take nuna kulawarta ga Afan. Oyiza ta ci kuka a wannan daren, dan ta hakikance wasu daga cikin abubuwan da ta yi wa Afan sun warware, wanda har Afan ke iya mata musu kuma har yayi sallah. Ta ƙara sakin wani ihun takaici da ta tuno Afan yana can gidan su Jabir, kuma Allah kaɗai ya san abin da za su bashi. Washe gari tun da asuba Oyiza ta je gurin Alhaji Bashir, ido luhu-luhu saboda kuka da rashin bacci. Gaba ɗaya ta rasa abin da za ta yi a wannan daren, saboda bata san ta inda za ta fara ba tunda Afan baya gabanta. Alhaji Bashir ya ɗago ya kalle ta cikin bacci ya ce, "Safiya, lafiya?" Ta ce, "Alhaji, na ga kai baccin ma kake yi, baka damu da yaron nan ba. Ko bacci ban yi ba saboda na san da ƙyar idan ya iya yin bacci." Alhaji Bashir ya miƙa haɗi da salati ya ce, "Lafiyar shi kalau, Safiya. Yau da asuba ma na haɗu da su a masallaci da kaka, mahaifin Alhaji Bara'u." Rike ciki Oyiza ta yi hankali a tashi ta ce, "Masallaci suka kwana?" Alhaji Bara'u ya ce, "A'a, sallah asuba suka je." Oyiza ta zauna da bas akan gado, ta marairaice. "Alhaji, da zaka san irin missing ɗin Afan da nake yi da baka bar shi ya kwana a wani guri ba. Wallahi jiya ban yi bacci ba. Daga na rufe ido shi kaɗai nake gani. Ka san yadda na shaƙu da shi kuma nake jin tausayinsa. Dan Allah ka tashi ka je ka dawo min da shi." Alhaji Bashir ya tausaya mata, dan ya san tana iya ƙoƙarinta a kan shi, ya ce, "To bari in yi wanka, zan je in dawo miki da shi." Ta saki wata dariyar murna ta ce, "Na gode Alhaji, bari in je in shirya mishi favorite breakfast ɗinsa." Alhaji Bashir ya yi dariya ya koma ya kwanta. Ɗaki Oyiza ta koma cikin murna take faɗin, "Wannan karin mai gaba ɗaya zan yi akan yaron nan. Dan ba zai yi su dinga ɗaga min hankali ba. Gara in kashe shi ya bi abokin nashi in huta da zulumi."
Wata zuciya ta hane ta da sauri, ta ce, "Idan kika kashe shi yanzu, ta yaya zaki samu dukiyoyin da Alhaji ya mallaka mishi? Sannan in kika kashe shi, hankalin mutane zai dawo kanki su zarge ki. Gara ki bi komai a hankali. Ki ƙara tsaurarawa a kan shi, ki mai da shi mara amfani." Da wannan tunanin ta 'yan tsaface-tsafacenta na gado, sannan ta wuce kicin shiryawa Afan breakfast. Ƙarfe 9:15 Alhaji Bashir ya iso gidan rasuwar. Zaune ya same shi a cikin falo sun yi shiru. Sai murya Afan kawai kake ji yana yi wa Kaka Liman hirar shirme. Dariya kawai Kaka Liman yake, yana tausayawa halin da Afan ɗin ke ciki. Da sallama Alhaji Bashir ya shiga falon. Ya tsuguna ya gaida Kaka Liman, sannan suka gaisa da Alhaji Bara'u. Alhaji Bashir ya kalli Afan ya ce, "Ka tashi lafiya?" Afan ya gyaɗa mishi kai ya ce, "Sosai ma. Tare da kaka muka yi bacci, shi ya tashe ni ya sa ni wanka, ya bani abinci ko kaka?" Kaka Liman ya yi murmushi yana faɗin, "Ƙwarai ɗan kaka. A ka ce yau kai ɗan gata ne. To tashi mu je ka tafi gida, mominka tana can tana missing ɗinka." Afan ya nuke wuya. "Ni ba zan je gida ba." Alhaji Bashir ya yi murmushi ya ce, "Me yasa?" Afan ya ce, "Saboda har yanzu abokina bai dawo ba. Ai yana can gida yana jiran ka ku yi wasa." Afan ya waro ido waje ya ce, "Da gaske, Daddy?" Ya gyaɗa masa kai yana faɗin, "Da gaske nake." Ya juya ya kalli Kaka Liman. "Wai da gaske haka ne, kaka?" Kaka Liman ya dariya ya ce, "Haka ne, ɗana." Aiko ya tashi da sauri yana faɗin, "Mu je, Daddy." Alhaji Bashir ya miƙe ya riƙe hannunsa ya sallama da su Kaka Liman, suka fito tare da Alhaji Bara'u. A bakin gate suka haɗu da Hajja riƙe da katuwar kular abincin sadaka. Da gudu Afan ya je gurinta yana ƙoƙarin karɓar kular hannunta. Ta kau da kular tana dariya ta ce, "Ba za ka iya ba, Afan." Sai Alhaji Bashir suna dariya suka tsuguna suka gaishe ta, ta amsa haɗi da ƙara yi musu gaisuwa. Alhaji Bara'u ya ce, "Ina Afiya? Da fatan jikin nata da sauƙi." Ta ce, "Sai dai addu'a, tana can tun jiya take abu ɗaya. Yanzu na baro mahaifinta yana mata rubutu." Alhaji Bashir ya ce, "Kuka fa dole ne, Hajja, shakuwar za ku duba. Kai, mutuwa, mutuwa, mutuwa mai yankan ƙauna." Carab Afan ya ce, "Daddy, Afiya ce take kuka?" Alhaji Bashir ya gyaɗa masa kai. Ya kuwa ɓata rai kamar zai yi kuka ya ce, "Daddy, tun jiya fa take kuka, ka je ka rarrashe ta. Ka ce ta zo mu je gidanmu ta ga abokina mu yi wasa tare." Alhaji Bashir ya ce, "To yanzu dai mu je gida. An jima zan je in rarrashe ta, sai in kawo maka ita gidan, kaji?" Ya yi dariya sosai yana faɗin, "Gaba ɗaya za ta dawo gidanmu ko? Dama Jabir ya ce zai bani ita idan ya aure ta, kuma kai ma ka ce za ka aura min ita aiko?" Sai ka yi dariya dukkaninsu. Alhaji Bashir ya ce, "Zan aura maka ita, wuce mu je." Ya fita yana tsallen murna. Sun kusa ƙarasawa gidan ya rungume Daddy yana faɗin, "Daddy, ka goya ni kar in ga lions." "Babu abin da zaka gani, buɗe idanunka, na sa an cire su." A hankali ya buɗe idanun nasa ya ga babu abubuwan da ya saba gani a ƙofar gidan. A tsorace ya shiga gidan yana zazzaro ido. Jiki na rawa Oyiza ta fito ta rungume shi tana faɗin, "Oyoyo Afan ɗina, na yi missing ɗinka ɗana." Alhaji Bashir ya yi dariya. "Ai da ƙyar yadda ya biyo ni, sai da na ce mishi Jabir na nan gidan sannan." Oyiza ta yi murmushin mugunta tana faɗin, "Mu je ciki ka ci abinci. Sai in nuna maka abokin naka." Afan ya yi dariya yana binta suka shiga ciki. Special break ta haɗa masa wanda ya sha magunguna. Ta zaune da shi ta cika mashi gaban shi da abincin. Ta ɗebo a cokali za ta fara bashi ya kau da kai yana riƙe ciki. Ya ce, "Mommy, mun ci abinci sosai tare da kaka, har da ƙosai ma mai daɗi." Oyiza ta ajiye cokalin ta saci kallon Alhaji Bashir da hankalin shi yake kan TV. Sannan ta kalli Afan. "Haba baby na. Baka so ka ga abokin naka kenan?" Da sauri ya ce, "Ina so, Mommy." Ta ce, "Oya, open your mouth. Kai ko da one spoon ne." Ya buɗe bakin shi ta ɗebo za ta zuba mishi ya ƙara kau da kanshi da sauri ya ce, "Ina zuwa, Mommy. Kaka Liman ya ce in zan ci abinci in dinga yin bismillah." Da ƙarfi ya ce, "Bismillah." Ta kuwa bige bakinsa da ƙarfi ba tare da ta san ma ta yi ba. "Wash!" Afan ya faɗa da ƙarfi yana kallonta. Idanunsa ya fara kawo ruwa ya ce, "Mommy, me na miki?" Ta dafe kanta ta ce, "Afan, waɗannan mutanen sun koya maka abubuwan da zai kashe ka." Ya kwa fito da ido waje. "Kashe ni, Mommy?" Ta rage murya ta ce, "Yes. Kaga wannan bismillah da ya ce ka yi? To daga ka ƙara yin ta za ka mutu." Afan ya ce, "To ai jiya mun yi sosai, har da wani karatu ma mun yi kuma ban mutu ba." Aiko ta miƙe a fusace ta riƙo hannunsa ta ce, "Mu je in faɗa maka wata magana." Ya miƙe ya bi ta ɗaki, ta zaunar da shi gefen gado, ta fara tsoratar da shi sosai akan sallah da wasu abubuwan da liman ya koya masa. Sannan ta ce mishi, "Ka san inda abokinka yake?" Ya girgiza mata kai cikin tsoro. Ta ce, "Ya mutu. Kaga irin mutuwar da ake yi a cikin fim, mutum ya faɗi ya daina motsi?" Afan ya ce, "Eh." Ta ce, "To shi ma ya tafi, ba zai ƙara dawowa ba, saboda halin shi ba shi da kyau. Mugu ne. So yake yi ya kashe ka, shi yasa yake yawan zuwa ya ce ku je ku yi sallah." Afan ya nare nare da ido. Ya ce, "Mommy, ba mugu ba ne. Yana kawo min sweet.
Baya duka na kuma baya min ihu kamar yadda su Anti Salma suke min. Oyiza ta ce, mugunta kenan ai, saboda yana so ya kashe ka wata rana, shi yasa yake maka haka. Amma kaga saboda I'm with you, gashi yanzu ya mutu har an kai shi rami. Ka manta da shi, ka ji Afan ɗin Daddy? Afan ya gyaɗa kan hawa yana sauka akan kuncinsa, wanda shi kanshi bai san yadda aka yi suka fito ba. Maganganu ta ci gaba da ya masa tana ƙara tsoratar da shi, har sai da ta tabbatar ya tsorata, sannan ta kai shi ɗaki ya kwanta. Taɓaɓɓiyar zuciyar shi na ƙaryata maganganunta akan Jabir. Ɗaki ta koma ta sauke ajiyar zuciya dan ba ƙaramin yaƙi ta yi gurin sanyawa Afan tsoro a ran shi ba. A zuciyarta ta ce tabbas sai ta yi da gaske dan mutuwar Jabir na neman karya duk wasu alƙadarinta. Da sassafe Alhaji Bashir ya shigo ɗakin ya tarar da Afan zaune a lallausan gadon shi yayi tagumi. A hankali ya cire hannun da ya tagumi da shi, ya ce, me ya same ka ɗan Daddy? Afan ya kwanta kan cinye Daddy ya ce, Daddy, Afiya tana can a gida tana kuka. Ya ɗago kanshi da idonsa ya ciko da ƙwalla, ya ce, Daddy, abokina ya zo ya ce in je in rarrashe ta. Alhaji Bashir ya yi murmushi dan ya ɗauki maganganun nasa a shirme. Ya ce, in ji wa ya ce maka tana kuka? Afan ya ce, Jabir ne ya faɗa min. A ina ka Jabir ɗin? Ana ruwan sama na gan shi a windo na. Alhaji Bashir ya shafa kanshi cikin mamakin yadda aka yi kwakwalwar Afan ta fara riƙe mafarkai. Ya ce, tashi ka je kai wanka, zan je in rarrashe ta anjima. Afan ya amsa da to. Yaushe za ta dawo nan gidan sai in dinga rarrashinta. Hanyar waje Daddy yana faɗin, kai wankan ka zo ka karya tukunna. Shi ma Afan ya miƙe hanyar bayi yana kallon windo inda ya ga Jabir cikin baccinsa, amma shi ya kasa gane mafarki yayi, dan ya haƙiƙance a zahiri ya ga Jabir. Bayi ya shiga ya wanka ya jiƙa ko ina kamar yadda ya saba. Har ya buɗe famfo zai yi alwala kamar yadda kaka Liman ya nuna masa, sai kuma ya fasa saboda tuno kalaman Oyiza. Da sauri ya fito daga bayin ya shirya cikin matsatsin kaya. Al'amarin Afan ya fara bawa Alhaji Bashir tsoro, saboda kullum sai ya yi mishi magana akan ya dawo mishi da Afiya gidansu. Abin da ya fi bashi tsoro bai wuce yadda yake haddace mafarkan da yake yi akan Jabir ba. Yawan mafarkin da yake yi nema yake hana shi tambayar ina abokin nasa yake, saboda yana ganin kamar a zahiri yake ganin sa. Duk wanda mafarkin da Afan yake yi bai taɓa faɗa wa Oyiza ba. Dan ko ya zo zai faɗa mata sai ya fasa ya kama harkar gabansa. Daga shi sai mahaifinsa kaɗai suka sani. A ranar da za a yi sadakar bakon Jabir, kuka sosai Afan ya tsare mahaifinsa da shi, akan cewa idan gobe ba a kawo masa Afiya gidan nan ba, ba zai ƙara cin abinci ba. Hankalin Alhaji Bashir ya tashi matuƙa saboda yadda Afan ke kuka har da majina. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa shi yana faɗin, insha Allah gobe zan kawo maka ita gidan nan kaji? Ya share hawayensa ya rungume shi cikin jin daɗi. Da sauri ya ce, bari in je in faɗa wa Momi sai ta yi mana abinci mai daɗi ko? Alhaji Bashir ya gyaɗa mishi kai. Afan ya tashi ya fita yana ihun murna. Ya bi shi da kallo. A zuciyarsa yana tunanin yadda zai tunkari Alhaji Bara'u da mahaifin Afiya da magana auren mahaukacin ɗan shi. Da in ba aure ba, babu abin da zai kawo Afiya gidan shi ta zauna. Ɗakin shi ya wuce yana jiyo ihun Afan a waje yana yi yana tsallen murna. Da wuri aka idar da addu'ar bakwai, aka yi sadaka sosai, mutane suka watse. Alhaji Bashir na zaune a falon Alhaji Bara'u suna hira jefi-jefi. Alhaji Bara'u ya kalle shi. Ya ce, Alhaji, tun a gurin addu'a na lura da yanayinka, kamar akwai wani abu da yake damunka. Alhaji Bashir ya nisa. Wallahi al'amarin yaron nan ne yake matuƙar bani tsoro. Cikin damuwa Alhaji Bara'u ya ce, ai cuta kafara ce. Ka dinga gode wa Allah da lalurar da ya ɗora masa, don shi kaɗai san sirrin da yake cikinta. Gara kai ma za ka iya lallashinsa haka ka ji daɗi. Ya yi murmushi mai ciwo, ya ce, Allah ka kai rahama kabarin Jabir. Alhaji Bashir ya amsa da amin. Amma ni ba ciwon Afan ba ne ya dame ni. Wani abu yake so in yi wanda a gani na son zuciya ne, har na yadda na biye masa. Alhaji Bara'u ya ce, menene shi Alhaji? Nan Alhaji Bashir ya faɗa masa dukkan abin da yake faruwa game da mafarkansa. Alhaji Bara'u ya ajiyar zuciya, zai yi magana kenan liman ya shigo da sallama. Da sauri suka miƙe suna masa sannu da zuwa, dan ya koma daura tun ranar 3, ya zauna a gaje yana amsa musu. Bayan sun gaisa Amira ta kawo mishi abin kari, ya zauna kamar ba gidan ɗan shi ba. Dan bai da wannan ƙauyancin a kan shi. Ya ci abinci sa ran shi, yana ci suna hira. Alhaji Bashir ya kalli Alhaji Bara'u yana faɗin, to bari ni in tafi, an jima ma ƙarasa maganar. Cikin wasa kaka liman ya ce, zauna, da ni za a ƙarasa magana idan ma gulma ce. Suka kwashe da dariya suna faɗin, ba ma gulma ba ce kaka. Ya ce, to a ci gaba mana, daga gani na kuma sai ku bari? Alhaji Bara'u ya ce, to baba bari mu ci gaba, kai ma sai ka bada taka shawarar. Ya murmushi ya ce, to ina ji. Alhaji Bara'u ya faɗa mishi komai kamar yadda Alhaji Bashir ya faɗa mishi. Kaka liman ya murmushin jin daɗi a zuciyarsa ya ce, ikon Allah kenan.
Jiya jiya nan nake tunanin yadda zan yi in ƙarasa burin Jabir. Sai gashi cikin sauƙi wacce yake so ita za ta ƙarasa aikin da ya ɗauko na aminin shi. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin wannan auren in har ya ɗauru. Ya kalli Alhaji Bashir ya ce, to me abin son zuciya a nan? Aure fa kace ba wani abu ba. Kuma ya Afan a wannan lokacin yana buƙatar mata, saboda haukar shi ba wata hauka ba ce. Kawai dai yana yin abubuwan ƙananan yara ne. Yanzu idan har Allah ya tabbatar da auren nan, kai da kanka zaka sha mamaki. Saboda yanzu ne zai samu wacce zai zauna da ita dare da rana. Kuma nutsuwa za ta shige shi sosai, har ta iya kai shi ga samun sauƙi in Allah ya so. Don komai sai ya so, ko ba haka ba? Suka amsa da haka ne kaka. Ya ce to ku bar mun komai, yanzu zan je in samu malam ɗin. Zan faɗa mishi in so samu ne ma a auren tunda me za mu jira. Na yi imanin hankalin Jabir zai kwanta a kabarin shi in har wannan auren ya yiwu. Saboda masoyan shi ne, kuma hakan zai sa a koda yaushe su dinga tunawa da shi. Amma idan muka yi sakacin barin su suka auri bare, to fa za su manta da shi cikin addu'o'insu ko ba jima ko ba daɗe. Alhaji Bashir ce haka ne kaka. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin auren. Amin, suka amsa ga baki ɗayansu sannan suka kama wata hirar. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.